A Juma'a, domin a ranar Juma'a aka halicci Annabi Adamu, a ranar Juma'a aka shigar da shi aljanna, a ranar Juma'a ya ci bishiyar da aka hana shi ci da shi da Nana Hawwa'u, a ranar Juma'a suka tuba, a ranar Juma'a aka karɓi tubansu, ranar Juma'a aka fito su daga aljanna, kuma ranar Juma'a ita ce ranar da za a yi tashin alkiyama. Saboda haka wannan rana babba ce, 'yan uwa. Shi yasa ake so musulmi ya yi wanka musamman don Juma'ar ko don yinin Juma'ar. To Allah ka karɓa mana. To haka kuma a cikin watanni, ba ga wani watan ya fi wani watan daraja. Yanzu aka ce da kai Ramadana ya doso, malam, da mu musulmi da wanda ma ba musulmi ba, ai kowa ji yake yi. Ha? Iko sai Allah. Wato sai Ramadana ya zo za ka ƙara gada fasara hadisin ma'aiki alaihi salatu wasalam da ya ce in Ramadana ya zo ana ɗaure shaidanu. Domin in Ramadana ya zo sai kaga kowane masallaci ya yi kaɗan, an cika ciki da waje. Amma in Ramadana ya shige, tofa sai wane da wane, sai baiwa Allah. Allah ka tsayar da mu. To haka yake. To ranar ƙaramar sallah da Bahaushe ke faɗi, rana ce babba ƙwarai da gaske, domin mun yi azumi ko kwana 30 ko 29. To ranar Allah ya kira mu diyafa, don haka ya haramta mu azumi a ranar, kuma ya shirya mana abin da za mu ci. Yanzu wancan doka ta kar mu ci an ɗauke ta, ta kar mu sha an ɗauke ta, ta kar mu kusanci iyalai an ɗauke ta. Saboda haka ya zama ranar sallah da kashe garin sallah haramun ne a yi azumi. Sai mu zo mu ci mu sha, Allah yana kallon mu. Allah ya sa mun dace. To ƙaramar sallah ta shige, 'yan uwa musulmi, sai sallar da Hausawa ke kiranta babbar sallah. Abin da ya sa aka kira ta babbar sallah, Allah ne mata sunan, don ya ce yamul hajjil akbar, haka Allah ya ambata ranar hajji mafi girma ita ce wannan rana ta Idi. To kun ga, alhamdulillah, ranar babbar sallah rana ce wacce take cike da abubuwa manya-manya na alkhairi, na ni'ima, na ladaddaki waɗanda ba su da iyaka, sai Allah ya san iya yawansu. Saboda haka shi ya sanya ma aka ce mu yi lahiya. Abin da nake so mu yi magana a kai kenan yau in Allah yarda. To ya lahiya take? Ya ta faru? Daga ina aka samo ta? Me dalilin yinta? Me amfanin yinta? Waɗannan tambayoyi da yardar Allah za a samu amsoshinsu. Annabi Ibrahim Khalilur Rahmani alaihi salamu, ana yi masa laƙabi da cewa Abul Anbiya'i. Allahu akbar! Annabi Ibrahim cikin annabawa, malam, in ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne ya fi Annabi Ibrahim daraja a duk halitta Allah. Annabi Ibrahim, kaga in kace annabi sai ka ce ɗaya, to daga ɗaya a lissafi sai nawa? Sai biyu. To shine Ibrahim, shine nabiyun wallahi. Allah da kansa ya ce masa khalilu.
واتخذ الله
A kar ka banni, kar ka ɗauke ni daga abin da nake so in yi magana, za ka ja in Allah yadda ya haƙuri Alaramma. Kun gani, Annabi Ibrahim shine shugaban masu tauhidi duka a 'ya'yan Annabi Adamu. Duk wanda ke tauhidi, kuna ganin Alƙur'ani ma na cewa da annabi wata bi millata Ibrahim hanifa, ka bi hanyar nan ta aƙidar nan ta Annabi Ibrahim wacce ta karkace daga barin shirka babba da ƙarama sai zuwa kaɗai ta ga Allah. To ka bi ta kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma'ana dukan mu. To Annabi Ibrahim alaihi salam, bayan da ya zo da wannan aƙida ta la ilaha illallah, zafi ya kai zafi, kafircin kafirai ya motsa, ƙiyayya ta motsa. Me za su yi ne?
Sai suka ga ai abin da za su yi kawai, bari su hallaka da Annabi Ibrahim, bari su ƙone shi. Cikin masu ba da shawara akwai mahaifinsa. In aka sha bamban a addini ko ba maganar dangantaka. Wallahi da addini da hali, in aka sha bamban ba maganar dangantaka. Allah kawai. Duk wanda ke da imani na ƙwarai, gangariyar imani, ba za ka ji yana cewa ba dan wane ba, ai ni ma da na yi izala. A to ba imani. Ba dan wane ba, ni ma da na kwanje gurin na. A ba imani. Ana magana Allah kuma a ce wane, ko a ce wance, ko a ce su wane, su waye su? To lokacin da suka nemi ƙone Annabi Ibrahim, Allah ya kuɓutar da shi. Shi ne sa Annabi Ibrahim ya ce, to inni zahibun ila rabbi. To daga nan zaka fara.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Annabi Ibrahim alaihi salamu a lokacin yana ƙasar Kan'ana. Shi kuma Kan'anan nan ɗan Annabi Nuhu ne, amma ya jagoranci kafirci. Allah ka tsare mu. Da aka nemi ƙone Annabi Ibrahim, Allah ya kuɓutar da shi. Sai ce to wa inni zahibun, ni ina mai tafiya, zan yi ƙaura in bar ku, ila rabbi, zuwa ga Ubangiji na, saya hadini, zai shiryar da ni, zai nuna min ina za ni, kuma zai karantar da ni addinin da zan yi, zai bani aikin da zan yi mashi. Na'am.
رب هب لي من الصالحين.
A lokacin Annabi Ibrahim yana da shekaru 99, ba ɗa ba jika. Sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, ina roƙonka, habli, ka bani, mina salihi, na ɗa daga cikin na ƙwarai, daga cikin annabawa, ka ban ɗa na ƙwarai wanda zai taimake ni ga aikin nan da ka bani na manzanci. In na faɗi ya ƙarfafe ni, ya taimake ni. Ka bani ɗa na ƙwarai, ya Ubangiji. Na'am.
فبشرناه بغلام حليم.
Allah ya shafi basharna, sai muka yi masa bishara mu kuma da faranta rai, bi gulamin, da wani ɗa, halimun, mai yawan haƙuri, mai juriya ga aiki, mai juriya ga umarni, mai hannuwa da hani, mai aikata abin da aka ce ya aikata. Shi zan baka, Ibrahim. Zan baka ɗan da zai ɗebe maka baƙin ciki. Zan baka ɗan da za ka ji daɗin rayuwa, ka ji daɗin bautata tare da shi. Mai abin bayarwa, mai iya bayarwa, mai ikon bayarwa. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Wato bayan Allah, daga kan annabawa, manzanni, salihan bayi, kullum cikin jarrabawa suke. Annabi Ibrahimu da ya bar ƙasar Kan'ana ya zo ya da zango ƙasar Namaruzu. Shi Namaruzu ɗan Kan'ana ne. To sai za mutum ne fajiri, duk inda ya sa abin nan ma'aikatansa, inda duk aka gano wata mace mai kyau a taho mai da ita. To Annabi Ibrahim ya da zango a gefen gari da shi da dabbobinsa da matarsa Saratu. Shi kenan su biyu. Shi kenan Kan'ana a Namaruzu ya sa aje a dubo yan gangani masu ka zo suka ga Saratu mace ce da su ganin mace mai kyau kamar ta ba. Suka zo gaba da labarin, ya ce a taho da ita. Sai Allah da barka ta'ala ya takurawa Annabi Ibrahim ƙasa. Yadda kuke gani na ɗinnan nake ganin ku, haka yake ganin matarsa Saratu inda duk ta sa kafa, dan a bashi natsuwa ya san ba abin da aka yi da matar shi. Ko da aka kawo daga banna Maruzu ya ganta sai rikice saboda kyanta. Yake banta da ita, ya nemi miƙewa, sai Allah ya maida shi kamar falwaya, ko motsi bai iyawa. Yayyayi ya motsa jikinsa, ya taba jikinta, ina.
Da ya gaji ya koma ya zauna, sai ya koma sai ya ji shi yadda yake. Sai sake yunkuri na biyu, sai aka maida shi haka. Ya sake yunkuri na uku, sai aka maida shi haka. Sai ce ga wannan ba mutum bace ba. Da guje ku gawo bai wannan da ake kiranta Hajara, ku ba ta ita, ta tafi da bani guri, wannan ai za ta hallakar da shi, in ji shi. Shi ne aka kawo masa Hajara. Da aka kawo mata Hajara, aka kawo masa, sai ya ce to ya ba ta ita. Annabi Ibrahim yana kallon abin duk da ake yi, yana kuma jin duk abin da ake yi. Ko da Saratu ta dawo tare da Hajara, za ta ba shi labari, ya ce ni ne mai baki labari, Ubangiji na ya tagura ƙasa, na ga duk abin da ya gudana tsakaninku da shi, kar ki sa damuwa ko kaɗan babu. Sai ta ce to ni kuma gashi, kai gashi ka tsufa, amma kai namiji ne ai, amma ni kuma gani na tsufa, ni mace ce, mace na wuce haihuwa. Kana da shekaru 99, ina da shekaru 88, ba mai ɗa ciki na cikin mu ni da kai. Da haka na yi ma kyauta da wannan baiwar Hajara, ka kwanta da ita, ko Allah zai ba mu ɗa. To shine a nan da Annabi Ibrahim alaihi salam ya kwanta da Hajara, sai Allah ya bata juna biyu, shine Annabi Isma'ilu alaihi salamu, shine bi gulamin halim, shine ɗaɗin nan mai yawan haƙuri da malam ya karanto mana aya ɗazu. Na'am, falamma balaga ma'ahu sa'aya, Annabi Isma'il yana nan tare da mahaifinsa Annabi Ibrahim. To bari mu ɗan gaya muku hukunci kaɗan ga ƙa'idar shari'a. In mutum yana da baiwa, kuna ji? In ya kwanta da baiwar ta haihu, to ba a cewa da ɗan abin da ta, ba a cewa da abin da ta haifa bawa, ɗa ne shi, ɗa ne, ba bawa ba ne. Baiwarka ce ka kwanta da ita kuka haihu, ko kuka haifi namiji ko kuka haifo mace, ko min yawansu dukansu ‘ya'ya ne, ba bayi ba ne. Amma da wani ka aurarwa baiwarka, to shi in ya haihu da ita ya haiho bayi. Kun gane bambancin ga shari'ar musulunci? Da haka gargajiya nan Isra'il bawa ne, sai dai ka ce bawan Allah, amma in ka ce bawa ne kamar da ake kiran kowa bawa, ka yi ridda. Shi ɗa ne, ba bawa ba ne, Annabi Ismailu alaihi salam. Ina fata mun fahimci wannan. To lokacin da Annabi Ismailu ya kai girma har za a iya aikansa, ya jama'a, ko matashi ne ya haifi ɗa, ɗan ya fara ɗan yana ɗan gudu haka a gabanka, ai da daɗi, soyayya tana ƙaruwa ko? Balle mutumin da ya kai shekarun can da muka ambata 99, kuma san mu ce shekaru 100, ba ɗa ba jika, wannan ɗa ai ka san soyayya ba sai an faɗi ba. Ya aike shi nan ya je. To lokacin da ya kai haka sai me? Qala ya bunayyi. Annabi Ibrahimu alaihi salam, kamar da kuka sani ya ku malamai na, su annabawa in suka yi mafarki wahayi ne. Annabin Allah in yayi mafarki wahayi ne. Salihin bawa in yayi mafarki karama ce. Yanki ne daga annabta na 46 aka ba shi ɗaya. Kun gano wannan hukunci kuwa? In mutumin kirki ya yi mafarki, mafarkinsa yanki ɗaya ne cikin 46 na annabci. In annabin Allah ya yi mafarki wahayi ne. Ina fata an fahimta. To Annabi Ibrahim yana kwance sai ya yi mafarki ga ya ɗaure ɗan nan nasa Ismailu, ya kwantar da shi kamar da kake danne ragonka ko akuyarka ko tinkiyarka ko saniyarka ka yanka. Sai ya ga yana yanka ɗan daren farko. To Annabi Ibrahim saboda soyayya, to kai, wannan mafarkin yana ganin ba wahayi ba ne, sai ya yi shiru. Daren gobe sai ya sake wannan mafarki, kwana nawa? Dare na uku sai ya sake wannan mafarki, kwana nawa? Sai ya kira ɗan, ya ce ya bunayi, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, inni a rani ina ta gani fa cikin bacci na an ni azaba huka, ina yanka ka. Mu kuma ka san mu annabawa mafarkinmu ba yaye yaye na sharri shaɗan ba ne ba. Fanzur, duba ka gani, je ka yi tunani. In aka ce fanzur bizza'i, kallo da tunani, in yi ko in bari, shine a ce nazara. An gane ko? Ya yi bincike, ya yi tunani. To ka je ka yi tunani ka ga Wannan mafarki nau mu zartar da shi ko kuwa? Ka je ka duba ka gani abin da ya maka, ka zo min da amsa. Dan take Annabi Ismail ya ce, ya abati, ya babana. Ainihin ya abi ne asalin karatun. Ta'ud ɗin nan, isfa'al ɗin nan da ya kawo dan tsananin girmamawa, ya abin girmamawa ta, ya mai daraja gare ni mahaifina. Ifa'al ma'atumar, ka aikata abin da ake umurtan kan nan da ka gani a cikin bacci. Sata jidni ni kuma insha Allah, in Allah ya yarda, za ka same ni minas sabirin, daga masu haƙuri. Ba zan ƙosa ba, ba zan zumbura baki ba, ba zan ƙi ba, ba zan gudu ba, ba zan mata waye ba. Ya abin da aka nuna maka kai. Na'am.
فلما أسلما وتله للجبين.
Mahaifi ya yadda zai yanka ɗansa. Dan Allah dubo gurin nan, kar ku mance fa Annabi Ibrahim bai taɓa haihuwa ba sai akan Isma'ilu. Kuma ku dubi shekarun, sannan kuma ku dubi Isma'ilu, shi kuma wuka a ɗauko ta a gaya ma yanka ka za a yi, ka ce ka yadda, ba ja in ja, ba shawartar kowa, ba gunaguni, ba ɓata fuska, ba zumbura baki, ba gudu, ba ɓuya. Ka ce baba yi abin da aka ce ka yi. Da uban da ɗan, abin da uba ya yi ba uban da ya taɓa irin wannan, abin da ɗan ya yi ba ɗan da ya taɓa irin wannan. Allah ƙara musu aminci, alaihi salamu. Falamma asalama, in ji Allah, lokacin da suka miƙa wuya da Ibrahim da Isma'il. Ibrahim ya miƙa wuya da umarnin Allah akan ya yanka ɗan, ya yadda zai yanka. Isma'ilu ya miƙa wuya akan umarnin babansa, ya yadda a yanka shi. Watallahu lil jabin, ya zo ya kwantar da ɗan gefe, yadda na yi muku misali da yanka akuya ko tinkiya, ya kwantar da shi. Allah sarki, kamar ka zub da hawa.
وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Na'am. A lokacin da Annabi Ibrahim salam ya ɗauko wuƙa ya ɗora a wuyan ɗansa ya yanka shi, to akwai ragon da Habila da Ƙabila suka yi ƙuri'a, wanda shi Ƙabila makiyayi ne, yana da dabbobi, ya ɗauko rago ya bayar. Ragon shi ne matsayin ƙuri'a a gurin shi. Shi kuma Habila bai da ɗa'a, bai da ɗa'a ga Allah, bai da ɗa'a ga babansa Annabi Adam. Sai ya je samo yar dawa, ya so shi yar dawa. Manomi ne amma bai samo kayan gona mai kyau ba. Wato barin ɗan gutsuro muku abin da ya faru zamanin Adamu. Kun san ba wani mutum a duniya shine na farko, kuma jikin shi aka halicci Hawwa'u. Su kenan, daga Adamu sai Hawwa'u. Ba wani gida balle ka je ka samu wata mata, ba wani gida balle ka je ka samu wani saurayi. Su kenan, daga Adamu sai Hawwa'u. To sai Allah ya kaddari duk sadda Hawwa'u ta ɗauki ciki sai ta haifo biyu, namiji da mace. In ta yaye ta sake samun juna biyu, sai ta haifo namiji da mace. To sai Allah ya gaya wa Annabi Adam, ka ɗauki wannan wanda aka haife shi tare da waccan, ka haɗa shi da waccan abokiyar haihuwar wancan. Kaga uwa ɗaya uba ɗaya suke, amma waye mai halattawa dama? Waye mai haramtawa? Na ga muku yan jaridu su dinga cewa an haramta. Haramtawa aikin Allah ne, halattawa aikin Allah ne. Da haka a lokacin suna uwa ɗaya uba ɗaya, amma Allah ya halatta su yi aure. Sai a ɗauko abokiyar haihuwarka ka aure ta, a ɗauko abokiyar haihuwarka shi kuma wancan ya aure ta. Da haka aka yaɗu. To ana haka ana haka har sai aka zo kan Habila da Ƙabila. Abokiyar haihuwar Habila Allah ya yi ta kyakkyawa, ta fi abokiyar haihuwar Ƙabila kyau.
Sai Habila ya ce shi sai dai a bar shi tare da 'yan uwar shi wacce aka haife su tare. Aka ce a ba haka Allah ya ce ai ba. To sai abu ya zama kamar ya matsi. To shine sai abin da ya faru, sai aka ce to ai ƙuri'a, wanda Allah ya yarda da hukuncin akan shi zai auri ita wannan, Allah ya sauko da wuta ta ɗau wannan abin nan ƙuri'ar da shi ya yi, shi wannan wato bakanci ake abin nan, me ake cewa da shi, baiwa ake cewa, menene abin nan da ya yi misali, ba bakance ba, me sunan shi ne? Baiko. To shikenan sai Allah da baraka ta'ala da shi ƙabila mai da'a ne ya kawo rago, shi kuma Habila gashi nan ga yadda yake, ya kawo yasoshiyar dawa. Da wuta ta sauko daga sama sai ta ɗauke ragon. To alama an yadda da ƙabila shi zai auri abokiyar haihuwar Habila. To sai Habila ya kulle a ransa cewa sai ya kashe ƙabila. Daga nan aka fara samun mutuwa. To ba wannan za mu ba sai ranar da Allah ya kaddara ya za mu aje wannan, mu dawo kan maganar da muke so mu yi yanzu. An gane ko? Da muka ɗauki wancan layin, to kafin mu kai sai ka ji an ce galiman. To bari mu aje. To bari mu dawo nan. Lokacin da Allah ya karɓi wannan baiwa da baiko da wannan da ƙabila yi, to ragon sai Allah ya ce ya sa Jibrilu ya kai shi aljanna aka aje ragon. To wannan ragon, ranar da Annabi Ibrahimu zai yanka Isma'ilu, ga wuka zai ɗora a kan wuyan Annabi Isma'ilu. Allahu akbar! Wato al'amarin malam, Allah ka ƙara mana imani. Kan wukar ta sauka a kan wuyan Annabi Isma'ilu, Allah ya ce Jibrilu, ɗauko ragon nan na aljanna ka je ka aje, wukar ta sauka a kansa. Ka san dai ko kibta ido da ke zai saurin Jibrilu. Jibrilu yana da fuka-fukai guda 600, ko da fiffike ɗaya yana iya rufe sama da ƙasa. Kanka buɗe ido ka kibta, ya kawo ragon, ya janye Isma'ilu, wukar ta fada a kan ragon, an yanka shi. To asalin lahiya kenan. An gane? Asalin lahiya kenan a musulmi a duniya duka. Duk addinan da Allah ya aiko annabawa sun yi lahiya. To asalin lahiyan kenan, fansan Annabi Isma'ilu alaihi salam. To lokacin da haka ya faru, Allah da barka ta'ala ya kuɓutar da Annabi Isma'ilu alaihi salamu. Sai Allah ya ce wa nadainahu, sai muka kira shi muka ce an ya Ibrahim, ya kai Ibrahimu, kada saddaqatar ru'ya, haƙiƙa ka gazgantar da mafarkinka, abin da ka gani ɗin nan ka yi aiki da shi. To mu kuma gashi nan mun saka maka, haka muke sagawa masu yi dan mu. To daga nan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam Allah ya aiko shi, sai Allah ya sunnanta mamu yin lahiya. To ita lahiya sunna ce ga wanda Allah ya hore mai abin da zai ci shekara guda. Dangane da abin da ya shafi raguna, tumaki kenan, dan watanni 8 yana iya yin lahiya inda ya lafiyayye ne. Raƙumi sai mai shekaru 5, sa sai mai shekaru 2, ya fara shiga ta 3. To lahiya, wanda ya yi lahiya, masallaci barin tambaye ku, wanda yake da amsa ya bani saboda Allah ba saboda ni ba. Wa ya san iya yawan gashin bayan rago a masallacin nan? Na ce fa saboda Allah. Kai ka sani? Kuna tsammanin za a samu gashi 1000 ko miliyan? Akaran kuma ku ne malamai, nawa za a samu? Allahu alamu. Kun san dai amsar shi ta yi Allahu alamu. To za a ce da za a ce da mu mu yi kiyasi, muna ganin rago lafiyayye gashin da ke bayansa zai kai nawa? Sai dai mu ce miliyoyi. To kowane gashi ɗaya in kai lahiya kana da lada 10. To Inda a ce gashin nan miliyan ne, kana da 10 sau miliyan, lissafin sai fa an zauna da gaske. Don haka masu yin lahiya muna taya su murna, mu ma Allah hore mana mu yi. Sa'annan kun san akwai gada da Allah zai sa, da Allah ya rantsa cikin Alkur'ani ya ce wa in minkum illa
وإن منكم إلا واردها.
Kana ala rabbika.
كان على ربك حتما مقضيا.
Allah ya ce wa in minkum, babu wani cikin ku, ku ƴaƴan Adamu dukan ku da annabawan da manzannin da shauran jama'a, illa wariduha, sai kun gangaro ta jahannama. Ba wanda ba zai shiga jahannama ba. Don me? Kun ga yanzu misali daga nan Unguwar Rogo, in kana so ka je sabon a gaje masallacin Idi nan, da kwai gada ko babu? Duk wanda yake so ya je can sai ya bi kan wannan gada. To haka za a zo da jahannama, wa yawma izin waji'a yawma izin bi jahannam. Ranar lahira za a zo da jahannama, tana da kafofi guda 70,000, kowace kafa tana da sarƙa 70,000, kowace sarƙa ɗaya da mala'iku 70,000 suna janye da ita. To sai a zo a kafa jahannama ce a ƙasa, wannan gada kuma a sama, ba wanda ba zai bi ta nan ba. Wani bawan Allah ne kamar walƙiya ya wuce, ya bi Allah. Wani kamar magujin doki, wani kamar mai gudu a ƙafa, wani kamar mai sarfa, wani kamar mai tafiya sanda, wani zai wuce habawan, in ji Annabi, tafiyar rarrafe irin tafiyar yara. Wani kuma haka za a jango shi ya jahannama. Shine Allah ya ce wa fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazana. Su waɗannan ko ma'auni ba za a auna musu ba. To kun gani, ranar lahira in aka taho da jahannama, su masu lahiya za su haye kan lahiyarsu, ita ce za ta tserar da su, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ragon da ka yanka, Allah zai ba shi wani irin ƙarfi da wata karama, sai ka hau bayan ragon, in ragon ne, in sa ne, in raƙumi ne, sai ƙetarar da kai siraɗi. Don haka lahi yana da alkhairi ko babu? Lahi yana da amfani ko babu? Lahiya babba aba ce ko kuwa ƙarama ce? To kowa ya ƙoƙari ya yi niyyayi, Allah ya hore maku yin lahiya. Sannan ba a lahiya da ramammiyar dabba, wadda kowa ya ganta ya ganta ramammiya, ba a haka. Don haka ake so inda hali a yanzu ma ka je ka saya kafin makonni 2 nan ko 3 da suka rage na sallah, ka ba shi, ka ba ta ita wannan dabba dusa da abinci, ta yi kyau, ta yi ƙiba, ta ƙara lafiya. Ba a son ka yi lahiya da dabba mai ido ɗaya, yadda daga ganin ta an san mai ido ɗaya ce, sai dai in karne take yi. Ba a son ka yi lahiya da dabba gurguwa, wacce in tana tafiya daga gani an san gurguwa ce. Ba a lahiya da dabbar da ƙafarta ta karye, kuma karyewan ƙahon ya wuce 1/3. Ba a lahiya da dabbar da bindinta ya karye, ya guntule, in guntule wannan ta kai 1/3 na jelatta, ba a lahiya da ita. In karyewar ƙashin ƙahon can jini na zuba, to ko bai kai 1/3 ba, ba za a yi lahiya ba. Amma in bai kai 1/3 ne amma babu jini, to za a iya yin lahiya. Ba a kuma haɗa kuɗi a sai ragon lahiya, da kai da uwar gida da ta biyu da ta uku da ta huɗu, mai 5,000, mai 10,000, a haɗa a sayo rago, ba a haka. In Allah ya hore maka, ya kai bawan Allah, Allah ka hore mana. In kana da mata huɗu, to ku yi lahiya da raguna biyar. Ai an gane lissafi na. Matanka huɗu ga ka, raguna biyar. In matanka uku ga ka, kai kaga raguna huɗu kenan, ko ba haka ba? Su matanka su uku, kai kuma ga ka, raguna huɗu. In kuma ta Sheikh Fadilar Sheikh Muhammad Yahaya Jingir, kullum ba taɓa jin malam ya ambaci mai mata ɗaya ba sai ya ce in ta yi siriri. To in ta yi siriri, to raguna biyu, ga naka ga nata. In su biyu ne, raguna uku. In kuma kai kaɗai ne, baka riga ka yi aure ba, to ga ka.
Ba a haɗa kuɗi da mai gida da yaran gida da iyalai a sai rago ko a sai saniya a yi lahiya. Amma wajen haɗa duk mutanen gida a lada, shari'a ta yarda da wannan. Sai ya zama wannan musahabi Allah bai baka ikon yi ba, baka da halin da za ka sai ragonka ka sai ragon matarka, ko ka sai ragonka ka sai ragunan matanka, sai rago ɗaya, to sai kai niyya da kai da su duka. To an karɓi wannan rago a matsayin kowa ya yi lahiya a gidan. Alkhairi ko ba alkhairi ba, Alhaji Yusuf? A to kun gani, ashe ba za a haɗu wajen sayan rago kowa ya ba da kuɗi ba, amma za a haɗu wajen niyyan yankan, kowa yana da ladan ya yanka lahiyar shi. To haka ake yi. Ba a sai da komi na lahiya, fatar, ƙashin, ɓargon, jijiyar, naman, kayan cikin, komi da kuka sani lahiya ba a saidawa, ba a sayarwa. Da haka kar ka sai da fatar lahiyarka. Yadda kake ka ba da naman nan sadaka, haka za ka ba da fatar. Ba a sai da fatar lahiya. Ba a cewa an baiwa yaran gida su sa iya sayarwa. A to an yi ba a yi ba kenan. Haka kai ba za ka sayar ba, amma ku ku ɗauka mana yaran gida. A to Alhaji Abdullahi Modibo, an ce ba za a sayar ba, ka bai 'ya'yanka sun sayar kuma kana kaga an yi amai Allah shi kenan. Kar a yi haka nan. Kar a bai yara lahiya a abin nan fatar, kar a bai matan gida fatar. Alhamdulillah, yau mun wayi gari muna da waɗanda za su zo su ce muna ina fatar lahiya, ko ba mu da su? Mu fa a wannan tafiyar fa in Allah da sai mun shiga aljanna. Dan in ma ba ka da ƙarfin rai, to akwai masu ƙarfafa ka, akwai 'yan agajinmu na Allah da annabi waɗanda su kullum so suke su ga mun yi daidai. Agowa ya ga mataimakin shugaban 'yan agaji na ƙasa ya zo ya yi wa mai ɗaukar na'urar nan raɗa, ya zo ya yi wa wani. To abin da yake cewa shine ya ji muƙaddima ta fara nisa, ya ga lokaci ya fara abin da ya ce a dan Allah a taimaka, abin da zan yi magana a kai na lahiya dawo kai. Abin da ya zo ce kenan, bai ba da gudunmawa ba, bai taimaka ba. To kun gani, don haka mu 'yan agajin nan namu, wallahi malam ba yaban kai ba ne ba, Allah ne ya ba musu, Allah ne ya tsarkake su, Allah ne ya taimake su, Allah ne ya ba su imani, Allah ne ya ba su ƙarfin rai. Tun ƙungiyar nan in aka ga ɗanta kamar an ga ɓarawo, ko da ba haka ba ne, an mana sunaye iri-iri, 'yan agajin nan na tare da mu har aka wayi gari yanzu kuma in aka ce maka kai ahli sunna ne, to so ake ma a ganka. Allah ne ya gyara mu. To mun gode, Allah ƙara muku albarka 'yan agaji, muna godiya, Allah ƙara muku taimako. To ba a sai da komi na lahiya, sannan ba a biki. Me ma'anar biki? Na yi lahiya, na aiko maka da ƙafar gaba. Daga ce to da ƙafar gaba da cinya, karbata kenan da cinya, wacce ce tafi? Sai aka ce a ai cinya ta fi. Ya ce to tun da ya aiko min da karbata, burin ba shi cinya. Kaga an yi biki kenan. Ba a haka. Wanda zai ba da naman lahiya, wanda ya lahiya yana da abubuwa ne guda uku ga namansa. Mu faɗi da sauri. Na ɗaya, in ya ga dama ya cinye kayansa, bai laifi ba. Wannan jinin Allah yake so ya gani. Naman dan Allah, tsakaninka da Allah malam, da kai lahiya soyewa aka yi aka kai wa Allah. Subhanallah, subhanallah. Ay lan yanala la luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Naman lahiyar ku baya zuwa gurin Allah, jinin ma baya zuwa gurin Allah. Menene yake zuwa gurin Allah? Tsoron ku da Allah. Yanzu jama'a, ko lokacin da kuɗi ke da arha a duniya, a sai rago a yanka a ba da naman fi sabilillahi, ai sai mai imani da ballantana yanzu. To kar ka ji haka kuma ka ci a to ka janye lahiya, lalle kan bana ba kuɗi. Kar ka ji wannan ka faɗi wannan. Niyyar nan da kai na yanka raguna biyar, dan Allah a ƙaro wasu biyar ɗin ma, a yanka 10, kowa a yi masa lahiya. Ai wani abin da na faɗi ɗin nan, duk da halin da ake ciki, kamar bai yi komi ba. Wallahi muna da mutanen da inda za su sai raguna a 1000, wallahi ba su ragu ba.
Ba su ragu ba. Kamar nan yanzu in zo in same ka in ce da kai akwai wani kwamiti da Fadilati Sheikh Muhammad Sani Hajingir ya kafa na mahaddata Alƙur'ani gangaren tsofaffin hannu, su zo su karantar da mu tarihin ya aka fara karatun allo. Malam ya kafa wannan kwamiti, kuma kwamitin sun yi zama biyu, jiya ne na uku. To za su zo su same ka, wataƙila su zo su samu Alhaji Abdullahi su ce to muna son al-Irshad wannan karantarwa da waɗannan manya-manyan mahaddata, akwai wanda zai ba mu labarin me yasa Bahaushe ke cewa hasaɓe, daga ina ya samo wannan suna, daga ina aka samo sadi, daga ina Bahaushe ya samo baguje, daga ina Bahaushe ya samo sun ko kuma sun ƙeƙashashe, daga ina Bahaushe ya samo lammalif, daga ina ne Bahaushe ya samo alif ta ɓare. Akwai wanda zai karantar da mu haka, za ku ji, za ku gansu insha Allah. Na tsammani ba za a kai sati 2 ba nan ba za su fara program ɗin. To na fara gaya muku ne, za a zo gurinka a same ka a ce da kai to ka taimaka in aka sa kaset ɗin nan a Irshad, duk wanda ya gani, duk wanda ya ji, to kana da lada, kowace kalma lada 10 aƙalla. Wataƙila mutane miliyan nawa za su gani. Yanzu kai mai Al'irshad da za mu da mai ƙasashe nawa suke kallon mu? To 48 mutane nawa ne jama'a? Da haka in aka zo aka ce ku ba da gudunmawa, za fa mu zo gidanka, kai Alhaji ne da kai Alhaji ne. To a kwata watanni 3 sun ce suna cazan naira 250,000. Haka ne Alhaji Isyaku? To na riga na gaya muku kenan. Yanzu abin da ya rage kawai za ka ga waɗannan alaramomi za su zo gidanka ko yau ko gobe, domin ranar Alhamis muke da zama. Ni ba na cikin alaramomi, tsautsayi ya sa aka sa da ni a cikin kwamiti ɗin. Domin magana ta gaskiya, ba ta ƙarya ba, ba ta ziga kai ba, ni wajen alin an baki fa ban iya ba, yanzu nake ji nake koyo. Balantana ka sa ni cikin wanda suka iya karatun Alkur'ani, balle ka sa ni cikin wanda suka haddace. A'a, ni dai Allah ya mun arzikin cin arzikin malamai. Kun gane? A'a, ya kuka yi min shiru? Allah ya yi mun arzikin cin arzikin malamai. Kun gane? A'a. To ni dai Allah ka sani abin da nake faɗi gaskiya ce. Ni ban yi karatu ba, ni ba malami ba ne, ni ba almajiri ba ne, ni almajirin almajirai ne. Amma Allah ya kaddara in gaya muku abin da nake gaya muku nan. Saboda haka ina fatar Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya ƙara mana albarka. Muna fatar su waɗannan manya-manyan makaranta da Fadilatul Sheikh Muhammadu Sani Hajingir ya taro su ya ba su wannan aiki, Allah ya sanya musu gudunmawa ta musamman. Kuma lahiyar da ke gabanmu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore mana yinta, kuma Allah ba mu ikon yin, kuma Allah ya karɓa mana. To nan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.